Shikenan. So saboda haka malamai da suke matsawa a jami'a suna kada ɗalibai da gangan, su ji tsoron Allah.
Su ji tsoron Allah. Gaskiya ne.
Kuma su tuna cewa akwai ran da Allah zai tashe su. Kuma irin wannan mu'amalan da kake ma ɗalibi kwabo da kwabo, kar kuma ka ɗauka wai mu kuma da nake ce maka ina da maki kaza, kar ka ɗauka wai ban ci ba ne aka bani don a taimake ni. Wallahi Wallahi ana koro ma.
Wallahi babu wannan. Wallahi haka ne.
Wanda bai ci ba ana koren shi.
Ana hana mu ticket. Wanda bai ci ba a can baya, wanda bai ci jarabawa ba, ganin iyalansa.
za a hana shi ticket ya zo gida.
Da haka zaka tsaya ka idan ka samu jarabawa da zaka zo ga iyalanka.
Amma kawai falalan Idan ka ci za a baka.
Da kyaututtuka kuma. Haka ne, haka ne.
In ka ci za a baka. To nan yaro zai ƙoƙari ya ci, amma a hana shi. To me yasa ba za mu tuna Allah tabaraka ta'ala ranar da zai tsayar da mu ba? Irin wannan kwabo da kwabo da kake ma ɗalibi, a'a can bai yi lankwasa ba, na cire mishi maki 5, a can bai yi point ba, a can bai yi koma ba, apostrophe bai yi ba, na cire mishi kaza, na cire mishi kaza. Kai haka aka yi maka ka kawo haka. Sa'an nan kuma kana tunanin ran tashi alƙiyama aka ce za a yi maka haka, za ka shiga aljanna? Annabi sallama ya ce man nuqisha hisab uzib. Duk wanda za a mishi kwabo da kwabo a hisabi, wallahi sai ya shiga wuta.
Haka ne.